Hello, Oga.
Kin saka uniform ɗin nasu? Yauwa. To kawai ki zare wannan abin na hancin oxygen ɗin nan. Cire shi zaki. Ki yadda shi can nesa. Idan kika fito ki rufe gurin. Minti 6 in Allah yadda sai ta baki. Daga nan sai ki fita, kar ki wani alamu da za su gano ki ba ma'aikaciyar gurin ba ce. Sai ki fita waje, kina fita za ki ga wani ɗan sahu kawai sai ki shiga.
An gama.
Kira shi ka ce ma akwai hijabi ƙato a bayan ɗan sahun ya bata ta saka. Saboda in ta fita da uniform lokacin tashin su bai ba, za a samu matsala. Yi sauri ka je ka gaya mai.
An gama. Hello, Barde. Akwai hijabi a bayan babur ɗin nan, in ta fito ka ba ta yafa a jikinta. Eh, now, now.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne cire mata wannan abin haka?
Dakta, a lokacin da za mu shigo nan mun yi kacibis da wata mace sanye da kayan asibiti. Wace ce ita?
Mace?
Tabbas.
To ai ko yau ma'aikatan mu mata ba su da aiki da safen nan, ba su da morning a safe.
What?
Boss!
Ashe lokacin da za mu fito, za mu shigo nan asibitin, ina wata mace da muka kilashin da ita? Ashe ba ma'aikaciyar nan bace.
Ƙwarai ko ranka ya daɗe, har ma ta bangaje ka.
Ashe ba ma'aikaciyar nan gurin bace. Dakta.
Kaman na ga patient ɗin nan tana son magana da kai.
Okay.
Je.
Ka gama gaya mai?
A gaskiya ni ma na ga rashin gaskiya a tare da wannan matan. Dan dai kawai na ga hankalin oga ba a kanta yake ba. Shi sa na rabu da ita har fa fushin ɗinsa fa ta yi.
Gaskiya ni ma tun da na ga matan nan, jini na ya bani wannan matar akwai wani abu a ƙasa. Ban yarda da matar nan ba ko kaɗan.
Akwai abin da yake faruwa.
SP Abasko.
Gani ina jinki, me yake son faɗa?
Ban san ka ba.
Tabbas.
Amma na daɗe ina jin labarin jajircewarka wajen tabbatar da gaskiya. Don haka, na danƙa alhakin nemo mijina a hannunka. Don Allah, ka yi min wannan alfarmar. Kar ka bari 'ya'yana su zama marayu masu bara a kan titi.
Kar ki damu, wannan aiki na ne. Insha Allah zan nemo miki mijinki da yarda Allah.
Na gode sosai.
Ba damuwa.
Dakta.
SP, ina gani mu je waje ko?
Dakta. To, sai.
Ku zo mu ware.